Taron haƙoƙin 'yan jarida wannan ma
Da masu amfani da kafofin yaɗa labaran.
kafofin yaɗa labarai. To ga Malam Ango malamin makaranta da Salihu Isa Fanas, taron da hukumar kula da yaɗa labaran Najeriya ta yi dangane da haƙoƙin wannan, hakan ya yi daidai, haƙoƙin masu wato yaɗa labarai, hakan ya yi daidai. Sai Abdullahi Tuareg ce Allah sa taron hukumar kula da yaɗa labaran ƙasar mu Nijar ya zama ci gaba ƙasar. To ga Sulaiman Yusuf ya ce zaman taron da wasu wato masu ruwa da tsaki a harkokin labarai a ƙasar mu jamhuriyar Nijar, ya kamata dai 'yan jarida su zama mutane na daban wajen yi masu adalci.
Wannan sabuwar dokar fa an ce ko kai ne ka ga an sa wani abin da bai kamata ba, za ka iya zuwa ka kai ƙara wurin CSC ɗin, sannan a zauna a duba in na gyara ne a yi, in na ba su a kira su ne a gargaɗe su, duka sai a yi.
Eh, to ina ganin kamar haka ɗin ma ai wani abu ne na ci gaba ko?
Sosai ci gaba ne, ai irin wannan gyara ba na mutum ɗaya ba ne, kowa yana da haƙƙi.
Haka ne.
To Shehu Salman, ina ganin a nan zan dakatar da kai sai an jima kuma za ka dawo da wasu. To ma sauraro, a gaba kaɗan za mu je fagen shirye-shiryenmu, amma kafin nan bari mu ɗan numfasa. To madalla ma sauraro, yanzu kuma sai a gyara zama, za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, a yi sauraro lafiya.
DW Dandalin Matasa.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Matasa, shirin da ke duba rayuwar matasa, halin da suke ciki, da ma hanyoyin bi wajen ganin rayuwar tasu ta inganta. A yau shirin zai sauka ne a Jamhuriyar Nijar domin duba halin da matasa suke ciki a fannin rashin aikin yi, da kuma yadda su matasan ya kamata su yi domin kare kai daga zaman banza. Salisu Bukar ne zan gabatar muku da wannan shiri.
Uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. Uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. To bismillahi zan fara, waƙa nake so ni zana rera. Ya jama'a sai ku saurara, ku bi ni sannu dan zana rera. Uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. Ina na tsara waƙa.
To madalla. Kamar da yadda kuka ji, a yau shirin zai duba matsalar rashin aiki ga matasa da kuma yadda ta kamata su kansu matasan su yi domin kaucewa zaman kashe wando ko zaman banza da ake faɗa.